يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم
إحسانه وفضله ومنه وتوفيقه، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama, inda muke bayani akan yadda za mu koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq, inda muka fara da cikin gida. In ba ku manta ba, a shirinmu da muka yi na 10 mun kawo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da matansa, mu'amala ta jiki. Yau za mu tashi darasi na 11, inda za mu bayyana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da rayuwarsa tsakaninsa da iyalansa, da kuma irin yadda su matan suka gamsu da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe su da yadda ya zauna da su. To a ciki, in ba ku manta ba, mun bayanin wasu sunnoni guda bakwai, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da waɗannan sunnoni guda bakwai, kuma ake so dukkan mai gida shi ma ya gudanar da waɗannan sunnoni nasa guda bakwai, wanda za mu ɗora a kai mu ci gaba. Sunna ta farko shine muka ce sunna aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya yi sallah asuba ya gama azkar, rana ta fito, yakan zagaya ya je ya gaisa da matansa. Na biyu, idan aka yi sallar la'asar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zagaya wajen matansa ya je zauna su hira, ya sumbace su, ya kuma rungume su. Sannan na uku, da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tara matansa a ɗakin wacce take da kwana, a hira, a tattauna, daga nan ya sallame su, kowace ta koma ɓangarenta ko gidanta, sannan kuma a bar su tare da wacce take da kwanan ranan. Sannan na huɗu muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan ba wa matansa damar lokacin hira da tattaunawa, su saurare shi, ya saurare su, su tattauna, har ma su ɗauko musu wasu labarai da wasu hirarraki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙosawa, baya cewa ba shi da lokaci, yakan tsaya ya saurare su, kamar yadda Nana Aisha ta ba shi labarin hadisin Ummu Zar, kuma Annabi ya haƙuri ya saurara ya ji tun daga farko har ƙarshe. Sannan na biyar muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba matansa haƙƙi na kwanciyar aure, wanda daga cikin abin da mata suke yawan kai ƙaranmu ko suke nuna damuwarmu shine wasu daga cikin mazaje sukan ƙaurace wa matansu tsawon lokaci ko ba su da lokacin da za su yi hira da su. Sannan na shida muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da husnul ahad, shine wato baya manta baya. Muka ce mutumin ne ya auri mace tana ƙuruciya sai ta tsufa, ko tana da lafiya ta zama mara lafiya, ko tana haihuwa ta dawo ba ta haihuwa, ko kuma ta samu wani canjin yanayi. To wannan canjin yanayin, ko daɗewa ko shekarun ko tsufan ko tamoji tamojin ko ƙarewar kyau ɗin, ba zai sa ya juya mata baya ba, domin ya san irin gwagwarmayar da suka yi da shekarun da suka ɗauka da wahalhalu da ƙuruciya da dauriya da ta yi, shi ma kuma zai daure ya haƙuri da ita. Muka ce haka nan su ma mata, idan mutum ya samu canjin rayuwa, su ma ana jarabtar su. Idan mutum yana da arziki ya tsiyace, ko yana da mulki ya dawo ba shi da mulki, ko yana da lafiya dawo mara lafiya, ba kowace mace ce za ta iya haƙuri ta zauna da wannan mutumin ba a cikin wannan yanayi da ya samu na canjin rayuwa. Saboda haka haƙuri ake da juna, sai in abu ya zama dole ba yadda za a yi. Sannan muka ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wato sumbatar matansa, wanda muka kawo hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda ta kawo mana shi a siga guda biyu. Na farko, Urwatu ne ya tambayi na Aisha dangane ga abin da ya shafi wato ko sumbata. Yake cewa Urwatu ne daga Nana Aisha yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallama qabbala ba'da nisa'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci Ko yayi kiss ga ɗaya daga cikin matansa, thumma kharaja ila salati, sannan ya fita ya tafi wajen sallah, walam yatawadda, ba tare da ya sake alwala ba. Qultu, Urwatu ya ce sai na ce, man hiya illa anti, fadahikat. Wannan hadisi na Aisha take ruwaitowa wannan ɗan ‘yar uwa tata, wato shi Urwatu ɗan wato abin nan ne, Asma'u ɗan Zubair bin Al-Awwam ne, don haka ɗan yayan na Aisha ne Asma'u, da kuma ɗan ɗalibinta ne, a hannunta ya karatu. Da haka take rawaito masa cewa manzon Allah ya sumbaci ɗaya daga cikin ko shashin matansa, ya mata sumba, ya mata kiss, sannan ya fita ya tafi wajen sallah ba tare da ya sake alwala ba. Sai ta ce, ina jin fake ce, sai ta tuntsire da dariya. Kun ga wannan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sunna ce mutum ya dinga wa matarsa kiss. Wanda baya yi wa matarsa kiss ya saba sunna ta aure, don sunnonin da yawa. Wannan sunna baka yi ba, da haka ba za a rubuta maka ladan ahlus sunna na wannan ɓangaren ba, sai dai a baka ladan wata sunnar, tunda sunnonin da yawa. Kuma sunna ba ta korar sunna, sunna tana ƙarfafa sunna ne, sunna tana haɗuwa da sunna ne ta ƙara ƙarfi. Sannan kuma na biyu, Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana nabiyyu yuqabbilu wa yubashir, annabi yana yin kiss kuma yana runguma, wa huwa sa'im, yana alhalin ma yana azumi. Wa kana amlakakum li irbi, shine mafi mallakan ku ga buƙatarsa. Wato wannan kiss da ya yi wa matarsa tana azumi baya zarmewa ya wuce shi zuwa ga karya azumin, kamar yadda wancan kiss da ya yi wa matarsa yana da alwala baya kai shi zuwa ga warewa alwalar. To kenan mutumin da ya san in ya yi wa matarsa kiss yana azumi ko tana azumi, abin zai yi zurfi ya kai ga ɓacin azumin, to wannan sai ya haƙura da wannan sunnar a wannan lokacin fa. Haka na mutumin da sai in ya yi alwala yi wa matarsa kiss kuma sha'awa za ta kama shi ya mazi, to sai ya haƙura da wannan sunnar a lokacin da yake da alwala. Amma ba shi da alwala sai ya ta wannan sunnar. Saboda haka ba sunnar Bature ba ce, ba al'adar Larabawa ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatan matansa kuma yana yi musu kiss kuma yana runguma su. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, bayan mun faɗi wannan sunna, sai ko muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sha ruwa daga inda matarsa ta sha. Wato wani abu na soyayya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata ta shiga gidana, ta shiga gidanka, ta shiga gidan ragowar, shine bayan wancan kiss da wancan zamantakewa da hira da runguma da sauraron bukatu da damuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa mata wani abu da su ma suke jin daɗi. Nana Aisha take cewa kuntu ashrabu wa ana ha'id, nakan sha ruwa ina jinin al'ada, sai in ɗauki ruwa in sha. Summa unawilahu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sannan miƙa wa manzon Allah wannan ruwan, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya fa yashrabu, sai Annabi ya sa bakinsa a inda na sa bakina ya sha. Me yasa ya sa bakinsa a inda Nana Aisha ta sa bakinta? Kawai don ta ji daɗi ne, ta yi farin ciki. Amma ai bakin Annabi shine asali, shine in ya sa baki ya kamata ka sa don ka samu albarka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka ne dan ya nuna mata soyayya, ta ji daɗi a ranta cewa ta ce wa ata'arraqul araq, ta ce kuma nakan gwaguyi ƙashi, nakan wato a jikin nama in kari ƙashi in ci. Wa ana ha'id thumma unawilahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Tace sai ni ma idan na kari ƙashi haka ko na miƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai ya sa bakinsa a daidai inda na sa bakina sai ya ci, sallallahu alaihi wasallam. Zai ga gana na Aisha wato take gaya mana a lokacin da take jinyan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ɗan uwanta Abdurrahman ya shigo yana aswaki, sai Annabi ya kalli aswakin, sai ta fahimci, wato in ka samu mace da ta fahimce ka, ka fahimce ta, matsala ta ƙare. Dama kana da matsala, ni ma ina da matsala, ita ma tana da matsala. Abin da ake so a gane matsalar, kar ta zama matsala. To ba ko wannan ba komai ba ne, karantar juna da fahimtar juna.
Ba wai an ce ba za a yi rigima ba, ba an ce ba za a ɓata ba, ba an ce ba za a saɓa ba, ba an ce ba za a samu matsala ba, amma a yi wa matsalar tsarin da in ta taso ba za ta shafi lafiya da ingancin aure ba. Kuma ya zama in ta taso an mata tsarin da za a yi mata, an mata rigakafi ta yadda ba za ta yi illa ba, kuma za a iya fahimtar juna nan da nan a warware ba tare da abu ya yi nisa har ya kai ga ɓaci ko ya kai ga saki ko ya kai ga yaji ba. Da kun ga irin wannan rayuwan irin ta ce wato ake nuna wa juna soyayya, wanda da wannan ne mace za ta dinga tuna ka, ta ce kai mai gida, wato wani abu da yake min nake jin daɗi na soyayya, idan na sha ruwa sai ce wai maimakon ya ci ya ɗebi nasa ya sha, wai sai ce in miƙo masa wanda na sha, ragowa wanda na sha zai sha. Kuma ina cin abinci sai ya ce wai wannan ƙashin da na gwaguya shi ma in bashi ya gwaguya. To kaga wannan abu ne ba wai dan buƙata, a'a, dan ta ji daɗi ne ita matar. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 300. To wannan sunna ya kamata a ce a same ta. A wata ruwayan ma take cewa na kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sanya bakinsa a inda na sa bakina ya sha daga abin da na sha. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya da'u fahu alal mawdi'i allazi ashrabu minhu wa yashrabu min fadli sharabi wa ana ha'id. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, a wata ruwaya ta Imamun Nasa'i, ya kasance yana sanya bakinsa a inda na sa bakina na sha, shi ma kuma ya sha. Tace kuma wani abin mamaki, ina ma jinin al'ada. Kenan wani ya nuna da ba ta jinin al'ada abin masu yafi haka. Wato wannan fa ana lokacin da ya kamata a ce an kyamace ta ne, a lokacin da ya kamata a ce an nisance ta ne, a lokacin da ya kamata a ce an guje ta ne, to kuma a lokacin ne ma ake samun wannan. To ina ga a ce ba a jinin al'adar, yaya me zai faru a zaman gida? Saboda waɗannan abubuwan da zaka ba mace wallahi ya fi ka bata kuɗi. Sakin jiki da kyautatawa ya fi wa mace daɗi fiye da komai. A wata ruwayan kuma, ko kuma ci gaba da wata sunnar ta gaba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi aswaki daga abin da matarsa ta wato tauna ta bashi ya aswaki. In wani ne sai ce dala jiki ki wanke kawai kazamiya, yawun bakin naki zan sa a bakina, sai ya dizga ta, sai ya kaskanta ta. Nana Aisha take cewa yana daga cikin ni'imomin da Allah ya min cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu a ɗaki na kuma a rana ta, kuma Allah ta'ala ya haɗa tsakanin yawun bakina da yawun bakinsa a lokacin mutuwarsa. Haka kuma ta ce Abdurrahman, abin da ya faru shine Abdurrahman ya shigo da aswaki a hannunsa lokacin na jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin kirjina, sai na ga annabi yana kallon wannan aswaki, sai na san saboda kallon kadai sai ta fahimci yana son wannan aswakin. Sai na ce in karɓo maka, sai ya nuni da kansa ya girgiza kai, ma'ana na'am kenan. Da haka sai na karɓo, sai na ga yayi tauri. Allahu akbar. Wato ta san shi kansa asuwakin bai kamata ta bashi shi a haka ba da tauri, sai da ta sa a bakinta ta tauna, ta tauna, ta tauna, yayi laushi sosai yadda zai ji daɗin asuwaki. Sai ta ce sai na abin nan, sai na tattauna masa shi, sai kuma na bashi, sai ya asuwaki da shi yana jingina akan kirjina. Wannan sunna wato na ko a ci abinci tare, ko miji ya ci ragowar abincin matarsa, ko mace ta ci ragowar abincin mijinta, ko ya ɗiba da cokali, ba sunna Indiyawa ba ce. Wani yana ga sunna Indiya ce a ba mutum abinci ya ba matarsa a baki ta bashi. Ba sunna Indiya ba ce, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Har wasu ma suna kawo wani hadisi wanda annabi yake cewa hatta ma taj'ala fi fimra'atika, suna fassara wannan hadisi da cewa ka ɗauki abincin da hannunka ka saka a cikin bakin matarka. To kaga ashe ba sunnar Indiyawa ba ce, sunnar musulunci ce. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci daga ragowan abin da matarsa ta ci, ya sha daga ragowan abin da matarsa ta sha, sannan ta sa abu a bakinta tare da yawunta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi ma a bakinsa ba tare da kyankyami ba, ba kuma da nuna wata damuwa ba. Kai wani abu ma na wata sunna da annabi sallallahu alaihi wasallama yake game da iyalansa, tunda mun ce yau sunna gaba ɗaya za mu tattare mu shiga tsakanin miji da mata, waɗanne sunnoni ne Ya kamata a yi, ba kawai saduwa ne sunna ba, duk sunnoni suna nan da yawa na jin daɗin rayuwa waɗanda Annabi yake yi, amma kuma mafi yawa mu ba ma yi. Nana Aisha ta ce da yawa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi bacci ya tada kai da cinyata, maimakon a ɗauko fulo ko a ɗauko matashin kai, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi bacci kawai sai ya zo, Nana Aisha tana zaune, sai ta da kai da cinyarta sai ya bacci. Wannan abin da kuke gani daɗin gaske mata suke ji, kai kana kama ka danne mata kafa, to ita daɗi take ji a ranta, gashi har tana ba da labari cewa an ta da kai da cinyata an yi bacci, kuma ta ji daɗin wannan, musamman a lokacin da aka yi tafiya ɗin nan abin wuyanta ya tsinke, aka tafi neman abin wuyan ba a gan shi ba, gashi babu ruwa, gashi an gaji, da haka aka zo aka sauke tanti, aka kafa tanti. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga tantinsa. Sahabbai suka zo suka samu Sayyidina Abubakar suka ce, in fa yarka bata ce ta yafe sarƙarta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai tashi daga gurin nan ba. Da haka Abubakar ya taho, to da ya zo sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci, ya ta da kai da cinyar Nana Aisha. Yana so ya Nana Aisha faɗa, amma kuma baya so ya zungure ta irin zungurar da za ta motsa shi ko manzo Allah ya tashi. Da haka ta ce Abubakar sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kama min faɗa, har ya dinga zungure na a kwiɓe na, yana cewa kice kin yafe sarƙarki da Allah, manzo Allah in ba ca kika kin yafe ba, ba zai bar gurin nan ba. Ta ce ni kuma na ƙi ne motsi saboda matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kansa ya tada kai da cinyata. Allahu akbar. Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi mai lamba ta 4607 da Muslim mai lamba ta 550. Wannan hadisi mai yake koya mana? Wani darussa za mu ɗauka a wannan hadisi da shi kansa ma abin da ya faru na tsinkewar abin wuyan? Shi abin wuyan nan asali an ce na Asma'u ne. To kuma Nana Aisha tana son ta wa Annabi kwalliya a lokacin tafiya, sai ta are shi a wajen Asma'u. To ana tafiya wannan abin wuya ya tsinke. Da ya tsinke, Nana Aisha ta gaya Annabi abin wuyan ta ya tsinke, Annabi ya ce a tsaya. To shi kansa a tsaya ɗin nan girmama mace ne, girmama iyali ne. Yanzu kuna tafiya da matarka ta ce abinta ya faɗi, kace a tsaya a nemo shi. A matsayinka na shugaban tawaga, a gurinka na shugaban bataliya, a ce bataliya gaba ɗaya gwamna ne ya ɗauko mutane da jijiya wuwu ana ta gudu, sai kuma aka ce matarsa ta ce ta manto wani abu, ya ce a tsaya a juya a je a ɗauko mata. Kaga wannan ya girmama ta, za ta ji daɗi. Ko malam ne ya ɗauko zuga ta almajirai za a tafi karatu, ta ce malam ni ko kaga naman ta kaza, ce a tsaya kai mu koma, a koma hadda malam ɗin, ko a tsaya hadda malam ɗin a jira a kawo mata. Za ta ji daɗi wannan abin wato da aka yi mata. Amma mu ba mu da juriyan irin waɗannan abubuwa, amma kuma ya kamata mu koya tun da sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Abubakar ya ga haƙƙinta ne, kuma Annabi ba zai sa a bar gurin ba sai da izininta tun da kayanta ne. Shi yasa ya zo, ita kuma ta ce sai na daure na cije na yi haƙuri kada na tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan bacci da yake yi. Haka nan a wata ruwaya ɗin take cewa kana Nabi sallallahu alaihi yattaki'u fi hijiri, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tada kai da cinyata wa ana ha'id, thumma yaqra'ul Qur'an. Bayan ya tada kai da cinyata kuma Annabi ya karanta Alqur'ani. Wannan abin ba ƙaramin wato daɗi yake wa mata ba, a ce kullum kana kusa da ita, ba wai kawai sai lokacin bacci ba, a'a kana kusa da ita, miƙo min, ɗauko min, aje min. Kuma za mu zo ma inda Annabi sallallahu fi mihinata ahlihi, idan ana cikin gida, musamman lokutan da aka ce kowa ya zauna a gida, to ana cikin gida ba wai zuwa za ka kame ka ɗau jarida ko ka ɗauki waya, a'a, ɗan aikin da ake a cikin gida sai ka taimaka wa matar ka yi mata. Sai dai wasu matan suna ga kamar sai su ta jin nauyin in ka ce kawo in miki kaza, ta ce a ba komai je ka, na gode. Saboda ba mu saba ba, su ma ko ba su saba suna ganin mu a tsaye a waɗannan guraren ba. Amma ko albasa ka karɓa ka yanka, ko kuma ka yanka kaza ko salak ko meye, za dai ta ji daɗi ko da dai sau ɗaya ne. To waɗannan abubuwa suna da kyau ƙwarai da gaske, kuma suna ƙayatar da mata, kuma suna burge su. Shi yasa a wannan lokaci da ya zama su Yahudawa idan mace tana jinin al'ada suna gudunta, suna ƙyamata, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin kuma yake jawo su a jiki. Kaga Wannan abu guda biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wa Nana Aisha ta kasa mantawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma sukan kwanta da matarsa su lulluɓa a cikin bargo guda tana jinin al'ada. To ina gabata jinin al'ada? Mun zama fiye zaka ga bargonka daban, bargonta daban, shimfiɗarka daban, shimfiɗarta daban. To amma a wannan hadisi da za mu karanta daga Ummi Salama ta ce, wato na kasance wata ran muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna kwance tare a cikin bargo guda, mun lulluɓa a cikin bargo guda, kawai sai jinin al'ada ya zo min. Ta ce sai na silale na fita, na je na ɗauko tufan da na saba ɗaurawa in ina jinin al'ada, kamar a ce ta je ta sanya always ɗinta, ta sa ya audigarta da sauransu. Wannan hadisi wato yana nuna mana wani abin mamaki. To bayan ta yi wannan sai manzon Allah ya farka ya ce, a jinin al'ada kika yi? Ta ce eh. Sai kira ni ya ce zo mu kwanta a cikin bargo guda ɗin. Saboda haka ya kira ni ya shigar da ni, a wani lafazin ya shigar da ni cikin bargon muka kwanta tare. To kaga wannan abin yanayi ne da mata su kansu suna jin bai kamata su zo kusa da inda kake ba saboda ba su da tsarki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a'a, ba ki da tsarki daban, sannan kuma ai mai Allah ya hana ne, abinda Allah ya hana fa'atazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna. Abinda Allah ya hana lokacin da mace take jinin al'ada, kada a kwanciya aure, kada a sadu. Wannan saduwa ita Allah ya hana. Amma wato abin da ya shafi runguma da kiss da kwanciya a cikin mayafi guda a kan gado guda, wannan duk ba a haramta maka ba ga matarka a lokacin da take jinin al'ada. Shi sa kun ga waɗannan abubuwa da Nana Aisha ta gaya mana da wanda Ummu Salama ta gaya mana, in muka haɗa shi za mu tashi sunnoni kusan guda uku. Sunna ta farko shine ya halasta mutum ya tada kai da ƙafan matarsa yana kwanci. Sannan kuma ya halatta mutum ya tada kafa abin ya jingina a jikin matarsa yana karatun Alkur'ani. Sannan kuma ya halatta idan matarka tana jinin al'ada kuna kwance tare a gado ɗaya a cikin bargo ko mayafi ɗaya, jinin al'ada ya zo mata, ta je ta kintsa, ta dawo ku ci gaba da kwanciya a gado ɗaya ku lulluɓa da zani ɗaya. Sunnar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Ga wannan janibin waɗannan sunnonin wato ya kamata mu ɗabbaƙa su, su ne sunnonin za su fi birge mata ma. Wannan sai ya fi birge ma mace irin wannan sunnar, ta ga ka mata kiss, ka rungume ta, ka ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yau matarsa kiss ya rungume ta. Sannan kuma ta ga wato ka tada kai da jikinta kana bacci ko kana zaune, ko kuma ka rungume ta, ko kuma ko kwanta a mayafi guda, ko ta ga baka kyamata, ko ka shiga kicin ka taya ta aiki, ta yi magana ka ce sunna ce. Ta irin wannan sunnar mata za su ji ta ce ka amma miji na Ahlus sunna ne. Wallahi sunnoni da yake min ma ni waɗannan sunnonin duk sun fiye min ma nan gemun nasa wallahi da ɗage wannan nasa. Wannan sunna ai taka ce, ka ɗage wando kai zaka samu lada, in ka aje gemu kai zaka samu lada. Amma ita aka yi mata waɗannan sunnonin, aka yi mata waɗannan abubuwan na kyautatawa aka ce sunna ne, sai ta fi son su fiye da waɗancan sunnonin. To kaga kowa sunnar da ta shafe shi ya fi so a yi masa. To sai a haɗa sunnonin guda biyu, sai a haɗa sunnonin da yawa. Shi yasa in ka haɗa sunnoni da yawa, rashin yin wata ne yake jawo in kana wata a zage ka. Gashi kana sunna sai a zage ka saboda baka yi wata sunnar da za ta taimaka wannan sunnar ba. Yanzu matarka tana ga ka ɗage wandonka, ka aje gemunka, kuma ka hana ta ci, ka hana ta sha, ka hana ta sutura, kuma ka ce kai Ahlus sunna. To wace sunna za ta fahimta anan? In ka bata ci, ka bata sha, ka bata sutura, ka bata magani, ka rungume ta, kai mata kes, wato ainihin ka kwanta tare da ita, ka yi mata wasa, kai mata kaza, ka shiga kicin ka taya ta, kace sunna, ta ce lalle na fahimta. Sai ta ƙara da waccan sunna, ga sunna ka ga sunnarta, to sai ta more ga baki ɗaya. Saboda haka wannan rayuwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gida tare da iyalansa, nan ne muke da kamfan talaucin sunnar irin wannan zamantakewar, da ni da kai da ita da shi, dukanmu ba wanda ya tsira, dukanmu sai dai mu dinga ji muna ɗaukan ɗaiɗai muna yi har mu saba. Wani abun ba a saba ba, wani abun ba mu daɗe muna yi ba, wani abun mu taso a al'adar mu ana yi ba. Saboda haka sai mun koya a hankali, mun ta wayo da mutane kai sun fahimci cewa in mun yi waɗannan abubuwan ko sun gama muna yi, ba wai matan ne suka shange mu ko muka shanye su ba, ba wai kuma Wato wata al'adar Bature muka ɗauko ba, sunnar Annabi mu muka ɗauko sallallahu alaihi wasallam. Kai, wani abu mamaki ma, na Aisha take cewa muna yin wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanka, suna yin wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, ya kai Ahlus sunna, ya ke Ahlus sunna, so nawa kuka taɓa yin wanka ke da mijinki? So nawa kika wa mijinki wanka? So nawa mijinki ya miki wanka? So nawa kuka taɓa yin wanka tare? Ba an ce dole sai kun yi taron ba, amma manzo Allah ya ce wal yaga tarifa jami'an. A nan can kaga abinci, mata Annabi ta ci ta rage, ya ci ya ci ya rage, ta ci, amma a wajen wanka sai aka ce kada ta yi wanka ta rage maka ruwan, kada ka yi wanka ka rage mata ruwan, ku yi wankan tare. To kaga mu wannan sunnar bata yaɗu sosai ba, bata kuma kafi sosai a cikinmu ba, sunnar wanka tare da iyali. Mafi yawa ma za ka ga mutum gani yake ma haramun ne ma ai mace ta ga tsiraicin mijinta, musamman mijin a ce malami ne ko wani babban shugaba ne ko sarki ne ko waye. Ai mace ba a nuna mata malanta, ba a nuna mata sarauta, ba a nuna mata honorable. Abin da ake so a nuna mata miji kawai. In ka shiga gida ka zama miji, sai ka fito wannan ɗalibai su ta akrama kalla, gafarta malam. In ka shiga gida miji ne kai, baby ma wata za ta ce ba in ta ga dama. So da haka in ka fito waje kuma wannan sai a ta zubewa ana gyara zaki, gyara zaki. To kaga wannan a waje ne, amma in ka shiga gida ka ci kai kuma sai ka ce mata gyara zaki. To sai ka ga wato waɗannan dabarun ba wai ziga mata ake ba, kuma ziga maza ake ba. Abinda ake so a zauna lafiya, kuma zama mai tsawo saurin gajiya ake yi da saurin sarewa. In ba irin waɗannan abubuwan ake yi ba, su ne in aka yi faɗa ma su za a tuno a yi saurin sulhuntawa. Sun ta koma gefe ka ɓata mata rai, sai ta tunanin to fa jibi duk da ya ɓata min ran nan yana min kaza, yana min kaza, yana min kaza. Ita ma duk ta ɓata min ran nan, ai dama manzo Allah ya ce kada mumini ya ki yar uwarsa mumina, in ma akwai wani hali da baya so, to kuma akwai wasu halayen da yake so. Nana Aisha ta ce na kasance muna wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ƙwarya guda ko botiki guda. Botikin yana tsakanina da shi, sai ya ɗebo in ɗebo, yana sauri yana rage min, ni ma ina cewa rage min, ya riga ni ɗiba, riga shi ɗiba. Haka muke yin wankan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 250, Muslim ya rawaito mai lamba ta 321, Imam Nasa'i ya rawaito mai lamba ta 239. Da haka nan za mu tsaya, insha Allahu za mu ƙara bayani akan yadda manzon Allah suke wanka da iyalansa a banɗaki da kuma yadda za mu ɗabbaka wannan sunna.
مربعي حاشاك أن يبقى